Al'ummar wasu sassan jihar Kebbi, musamman mazauna unguwar Tsohon Gari da Ƙofar Kola da ke birnin Kebbi, na ci gaba da bayyana damuwarsu kan matsalar rashin wutar lantarki da ta daɗe tana addabar yankin. Mazauna yankunan sun ce rashin wutar ya jefa su cikin mawuyacin hali, inda hakan ke haddasa lalacewar kayayyakin sanyaya abinci da abin sha kamar fura da yogurt, tare da rage harkokin kasuwanci da rayuwar yau da kullum. Binciken da muka gudanar domin sauraron koken al'umma ya kai mu yankin Ƙofar Kola, inda muka tarar da mata da ƙananan yara suna fafutukar neman ruwa saboda ƙarancin wadataccen ruwan sha da ake fuskanta sakamakon matsalar wutar lantarki. Wasu mazauna yankin sun bayyana cewa rashin wutar ya haifar da ƙarin wahalhalu ga iyalai, yayin da farashin wasu kayayyaki da ayyuka ke ci gaba da hauhawa saboda ƙarin kuɗaɗe da ake kashewa wajen samar da makamashi ta wasu hanyoyi.
Gabatar da kanka ga masu kallo da sauraro.
Da farko dai sunana Umar Ibrahim.
Na'am, ga shi mun tarar da bokitayyar ruwa kuma ga ka nan bayan su. Ko menene ya kawo taruwan waɗannan robobi?
Wallahi matsalolin da akwai yanzu, halin da ake ciki, wannan shiya tamu mai suna Ƙofar Kola da Ƙofar Dindi da Gama Kira da nan kuma Garkagiwa da Illela Yari, muna cikin wahalar rashin wuta da kuma ruwa. Saboda yanzu wannan buwal da kake gani shi ina muke dogara da shi, ba wani tallafi ko wani alfarma da an kai muna.
Alƙalumma da rahotanni daga mazauna birnin Kebbi sun nuna cewa matsalar ta ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da an samu cikakkiyar mafita ba, lamarin da ya jawo cece-kuce kan rawar da hukumomi da kamfanin rarraba wutar lantarki ke takawa wajen magance matsalar.
Sannan kaga duk inda da bariki haka ko kuma gangaren ama ko kuma can NEPA, duk suna da wutar su da maƙerar gandu ita a kusa da mu. Yanzu ko muna buƙatar ruwa ko kuma wani abu na cacaki ma na waya ko na wani abu na riƙa kuɗi haka, sai mun ta shiya su ana ta muna wulaƙanci, ana ta muna abubuwan da marasa daɗi. Kaga halin da ake ciki, Allah a duba muna wannan lalura da muke ciki, muna cikin ha'ula'i, muna cikin ƙaƙa muka. Gaskiya tsananin rayuwa da muka shiga da wani talauci akan babu wuta. Dan duk wasu sana'o'i namu mun dogara da wutan NEPA ne ake yin su. To a gaskiya yanzu ko gumi yanzu ga akwai gida ga nan buhun gumi akwai shi amma babu nika. A kwana yunwace ana kira ya ci. Kaga abin nan bai kamata.
Masu sharhi kan harkokin jama'a na ganin cewa rashin ingantaccen wutar lantarki na ci gaba da kawo cikas ga ci gaban tattalin arziki da walwalar al'umma, tare da kira ga masu ruwa da tsaki da su ɗauki matakan gaggawa domin rage wahalhalun da jama'a ke ciki. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.